Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
Na taho in baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yin wauta.
Shiri da ke zuwa muku a kowace ranar aiki da misalin ƙarfe 8, wanda ni Nasiru Suleiman Sale zan jagoranci shirin a wannan rana ta Talata. Don ba ku mance ba dai, a koyaushe shirin yana farawa ne da takaitacciyar nasiha, wanda daga baya mukan biyo bayansa da shirinmu na biyu, watan daga marubutanmu, wanda in dama ta samu yau za mu yi duba ne kan abubuwan da ya kamata a ce mun kula da su, ina nufin kyawawan halaye ko munanan da ya kamata a ce mun kula da su a cikin littafin da ya gabata na Mata'ul Hayat, wanda Zainab Yawale ta karanta mana. Amma kafin nan sai mun saurari takaitacciyar nasiha kamar yadda muka saba a kowace rana. Da fatar mun waye gari lafiya, da fatar kuma za mu wuni lafiya. Muna roƙon Allah yadda muka waye gari cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa mu wuni cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Duk wani alheri muna roƙon Allah ya haɗa mu da shi, ya raba mu da duk wani mummunan abu. Yanzu kuma za mu tafi zuwa ga takaitacciyar nasihar tamu, ai sauraro lafiya.
Zalika min ayatin lahi. Allah ce duk wannan ayoyi ne na Allah, la'allakum yadhakkarun. Allah ce ina haka ne kuma domin mutane, ina wannan bayani ne na ayoyi, Allah ce domin mutane su wa'astu. Idan kama kanka tufa da tsoron Allah, malam, ka shiga suturar da ba bankaɗa har abada. Har abada ba za ka bankaɗa ba. Amma in yadi kake saya ko zani kike saya kisa, in ba tsoron Allah tsirecin ki bai rufu ba. Wannan ita ce wasiya ta farko, ita ce wasiya ta ƙarshe da Allah ya ma dukkan al'ummomin duniya. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce duk abin da kake gani a sammai da ƙasai mallaka ne na Allah. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, na ga Allah shi kadai abun da ke sammai da abun da ke ƙasai. Allah sai ya ce walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah ya ce mun yi wasiya ma duk al'ummomin da aka ba su littafi kafin ku. Wa iyyakum, Allah ce kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce mun yi muku wasiya. Me wasiyar? Allah ya ce anittaqullah, ku ji tsoron Allah. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum. Allah ya ce mun yi wasiya ma waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum, kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce mun yi muku wasiya anittaqullah. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Shi tsoron Allah, idan mutum ya zama yana tsoron Allah, in mutum ya zama yana tsoron Allah, wallahi ya sha kwana. A suratu Ali Imran, Allah da ya bayani akan tugu da sharrin Yahudu akan musulmai, abinda Allah ya gaya wa musulmai su tsaya a kai, Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Allah ya ce alkhairi idan ya same ku sai ya bakanta musu rai. Shi ba Yahudi haka yake. Duk waɗannan tsare-tsare da kake gani ake kawowa na yara da sauransu da sauransu, wallahi in ka bi, wallahi baraka mori ɗanka ba. Wallahi baraka mori ɗanka ba. Duk abin da kuka samu in alkhairi ne, wallahi in fetur kuka samu in kun biye musu, wallahi ba za ku mora ba.
In tamsaskum hasanatun tasu'uhum, Allah ce in alkhairi ya same ku, Allah ya ce yana bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, Allah ya ce idan kuma mummunan abu ya same ku sai su yi farin ciki. Allah sai ce wa in tasbiru wa tattaqu, Allah ya ce amma in kun yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ya ce duk kaidinsu da makircinku, Allah ya ce ba zai cutar da ku da komai ba. Wa in tasbiru wa tattaku, in har za ku yi haƙuri da riƙo da addininku, wa in tasbiru wa tattaku, za ku yi haƙuri ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku zama masu tsoron Allah. Allah ce la yadurrukum kaiduhum shay'a, Allah ce kaidinsu ba zai cutar da ku da komai ba. Kun ji laƙani? Kasan duk sharrin wani mai sharri a bayan bai Yahuda yake in dai a kanka ne. To Allah ce shi ma duk abin da ya shiryo, in ka zan mai tsoron Allah, Allah ce ba zai cutar da kai da komai ba. Kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam jiya muka yi darasi a kanta. Ai duk abin da suka shirya ma Annabi Yusuf ɗan uwansa har ya tsallake ya kai inda ya kai, inda suke tsoron ya isan dama sai gashi ya iso wajen, har ya wuce tunaninsu, shi kansa bai yi tsammanin zai kai wannan wajen ba. Kun san bayan sun haɗu da suka bayyanar da abin da suka yi na nadamarsu, sai ya ce musu innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace sirrin abun kawai tsoron Allah. Abinda Annabi Yusuf ya gaya musu kenan. A innaka la'anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha aki qad manna Allahu alaina. Yace musu ni ne Yusuf, wannan dan uwana kenan Binyamin. Sai ya ce to ku ji yadda al'amarin yake, innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah yayi haƙuri da riƙe addininsa, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi akai, fa inna Allah la yudi'u ajral muhsinin, Allah bai tozartar da sakamakon masu kyautatawa. Yanzu wannan ayan bata yi daidai da na Yahudun nan da Allah ya faɗa ba? Can ya ce wa in tasbiru wa tattaku, nan innahu man yattaqi wa yasbir, kaga abu ɗaya ne. In dai rayuwa ce lakanin kenan. Idan ka zama mara tsoron Allah zaka faɗi. In ka zama mara tsoron Allah zaka faɗi. Duk abin da ka tinkara a rayuwa, wallahi doctor, ko sabon Allah ne sai ka shanye ka wuce, wallahi riba na gaba. Ai ba ku manta wannan kissa da muka karanta a nan ba, na wannan bawan Allah da ya yi ta bibiyan 'yar babbansa zai yi zina da ita. Ran da ya samu daman bayan ta shiga matsala, ta nemi taimakonsa, dinar 120 ya bata, ya ce sharaɗi zai yi zina da ita, saboda halin da ta shiga ta ce ta yadda. Da kansa ya ce ya gama samun daman yin zinan, sai ta kalle shi ta ce ka ji tsoron Allah. Sai ya tashi, sai ya fasa, ya bar mata kuɗin. Yau da aka ritsa da shi sai ya ce Allah, da yarinyan nan ta ce in ji tsoron Allah, Allah in tsoron kan ne ya hana ni zina, Allah ka ban mafita. Sai aka buɗe mishi hanya. Tsoron Allah ya yi rana ko bai ba? To tsoron Allah kenan. Kaga da aka ce tsoron Allah, laifin ne bai yi ba, ya ji tsoron Allah sai ya kame daga laifin. Masu gida ya yi laifin nan da jimawa, yanzu wata rana ne wani abu ya taso sai ya yi tawassuli ya roki Allah da wannan tsoron Allah. To annabi sai ya ce fa inna Allah la yudhi'u ajral muhsinin. In da kai ajiye aiki yana daga cikin karamcin Allah, bai zai watsar maka da kayanka. Akwai sirri a ciki ko ba? Akwai. Saboda haka wani ne aka yi harka, ga kuɗinsa a hannunka, wataƙila shi ma bai san da wannan kuɗin ba, ɗauki kayansa ka mayar mashi. Ai shi ma ɗaya daga cikin su ukun amana ya riƙe ta dukiya.
Kuɗin leburanci ne na wani leburansa ya tafi ya bari, ya riƙe, ya yi ta juya mishi ta haɓaka. Ran da ya zo ya ɗauki kuɗinsa ya bashi, da wannan ya roƙi Allah shi ma ya tsira. Mutum zai bi Allah abin ya lalace ne? Ba zai bi Allah ya lalace ba. Wahalarka rashin tsoron Allahnka. Wahalarka rashin tsoron Allahnka. In ka ji tsoron Allah, in ka ji tsoron Allah, ba inda ba za ka isa ba. Wallahi ba inda ba za ka isa ba. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah sai ce, in tattaqullaha, in kun ji tsoron Allah, ya ja'al lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani mai rarrabewa, Allah zai sanya muku wani rariya, wani matankaɗi. Duk abin da ya tinkaro ka a rayuwa, wannan abin da Allah zai maka baiwansa zai tace maka abin da zai cuce ka daga abin da zai amfani ka. Duk abin da ka tinkara idan ba alkhairi ba ne zai reraye shi. In tattaqullaha, Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, ya ji lakum furqanan, Allah zai sanya muku wani mai rarrabewa tsakanin abin da zai cutar da ku da abin da zai amfanar da ku. Wa yukaffir wa yaghfir lakum wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma zai kankare muku zunubanku. Wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Allahu akbar. Wannan duk samara ce ta tsoron Allah. Za a sa maka mai rarrabewa, abinda zai dinga tace mai cutarwa daga mai amfanarwa, a yafe zunubanka, a kankare su, a goge su, sannan kuma a yafe. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji Allahu makhrajan, Allah zai bashi mafita. Duk abin da aka rasa yaya za a yi, Allah sai nuna maka ga yadda za a yi. Kullum idan mun yi magana ana cewa a koma zuwa ga Allah a riƙe addini. A duk abin da ya dame mun nan, wallahi muna bin Allah, Allah zai nuna mana ta inda da a fita. Wallahi zai nuna mana ta inda, ai ba dabaran ka ba ne. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba dabarar ka bace. Ba dabarar ka bace. Allah ne zai yi aikin abin da yake so ku bi shi. Duk yadda abin nan ya rincaɓe, wallahi in mun bi Allah zai gaya mana, zai nuna mana ga inda da mu yi. Zai nuna mana ga yadda za a yi. Ga sunan a Ƙur'ani ta ko ta ina. Ga sunan a Ƙur'ani ta ko ta ina. Allah zai nuna mana ya za a yi. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'allahu makharajan, Allah zai bashi mafita. Ka san waɗansu 'yan matan da hure musu kunne ake. Idan kina saka hijabi, kina saka niqabi, ya da aiki samu miji? Allah. To Allah ne sai kin saba mishi ya baki miji? Sai kin fita da tsaraice ya baki miji? Ai dai ki gamu da ɗan iska. Jama'a mun fahimta? Kuma a ina ne, a wani gari ne, a wace ƙasa ce waɗanda suke saka hijabi da waɗanda ba su sa hijabi, wadda ba su sa hijabin suka fi auruwa? A ina ne? A ina ne wadda suke sa hijabi sun yi kwantai, masu fita da tsaraici su kuma suna auruwa? A ina ne? A ina ne? Ka gani? In kin bi Allah, in kin bi Allah, Allah ne zai zama gatanki. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ja'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mishi mafita. Na biyu sai ya ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, sannan Allah zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. To ina amsan ta fito? Ta inda baka yi tsammani ba.
Gari ya waye Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
To masha Allah, Allah ya saka wa
Kaji mai gida a bar dai tona.
Sheikh Ahmad Tijani Yusuf Guruntum da alkhairi cikin takaitacciyar nasiha da ya mana kan tsoron Allah. Da fatar kuma Allah ya taimake mu, ya ba mu tsoron nasa, ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa. Lokaci da za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin.
Nasir Suleiman Sale, barka da warhaka.
Barkan ka dai, da fatar an tashi lafiya.
Da fatan ka tashi lafiya.
A masha Allah, lafiya lau.
To yadda muka tashi lafiya, Allah ya sa mu yi lafiya.
Amin amin.
A gaskiya da farko Allah ya saka malam da alheri. Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alheri.
Amin amin. Amin tare da kai baki ɗaya.
Allah ya sa kuma wannan nasiha da malam yake mana akan tsoron Allah, bin Allah, Allah ya sa muna ji za mu yi aiki da shi.
Amin amin.
Fata na dai gaskiya shine al'ummar musulmi duk sanda wannan gidan rediyo mai albarka suka sa mana wa'azi irin wannan, to fa ya zama da cewa ba wai kawai za mu ji ba ne ba. Ya zama da darasi mun sa shi a schedule a wata ajanda namu na shekara.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda in da kana aikata wani abu sabanin haka mai kyau sai ka ci gaba da aikatawa, mummuna kuma sai ka sa mushi dan kati ka ajiye saka daina aikatawa, saboda lokacin yana tafiya.
Gaskiya ne.
Muna ƙara samun hujjar da za ta kama mu a gurin Allah, gashi ana sa mana wa'azi amma ba mu aiki da shi.
Gaskiya ne.
Dan Allah fatan mu dai mu gudu tare mu tsira tare.
Gaskiya ne.
Ji tsoron Allah nan in dai ka riga ka sa shi a dukkan komai, Allah zai taimake ka.
Allah ya saka. Tabbas.
Abubuwan da ya sa muke taɓarin zamani ya taɓarɓare ba wani abu ba ne ba, rashin tsoron Allah ne. Ba babba ba yaro ba talaka ba sarki ba shugaban ƙasa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi yasa abubuwan suke ta yin yawa sosai. To a gaskiya idan muna son sauƙi, a cikin Qur'ani da dama Allah ya magana cewa sai mun tuba zuwa gare sa mu samu sauƙi.
To Allah ya ba mu sauƙi.
To Allah ka ba mu sauƙi.
To amin amin.
Allah ya sa wannan karatun yana amfanan mu. Allah ya sa kuma yadda muka ji aiki da shi.
Amin amin.
Ka tashi lafiya ya sabi shari'a, ina kiranka daga nan Mabushi Abuja.
Amin amin. Muna godiya SIB, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio.
Ki je fa ki taskance abincin ci na ko sai kin so kika girkawa.
Ni na ƙoshi kuma kuɗin gida naka aikawa.
Kalamai na yau gatse gatse kika amsa min, yau na gane nufin ki so kike faɗi saɓa min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin, yau zan mutu lallai garabi zan zam komawa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Nasiru Ibrahim Sale, barka da safiya.
Barka da warhaka, da fatar an tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sunana Haruna, na kiran ka da Katande.
Malam Harun, barka da shigowa.
To a wajen Nasiru, na ji Sheikh Malamu Ahmed Tijjani Yusuf Guruntum, Allah saka malam da alkhairi.
Na'am.
Allah ƙara malam lafiya da nisan kwana ne ayyuka mai albarka.
Amin. Amin amin.
Gaskiya ya jawo hankali akan tsoron Allah, kamar yadda yake ya kawo wasu takaitaccen wasu da wani tarihi wanda wani matashi ya samu dama wannan da shi da tsoron Allah, kan nan ya ce ta amfani da wannan ya ji tsoron Allah ya bata.
Na'am. Na'am.
To ake so ake mini to abin da za ka yi ka ji tsoron Allah, komai za ka yi ka ji tsoron Allah, to abin da baka same shi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, to abin da ka ji tsoron Allah haram ne, to zai zo maka ta hanyar halal.
Gaskiya ne.
Fatan mu subhanahu wa ta'ala ya sa to abin da za mu yi aunawa da mizani ne Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu za mu samu tsira duniya da lahira. To na so na maka fata alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kai lafiya.
Muna godiya Malam Harun, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9.
Gari ya waye dukan duhu
Assalamu Alaikum.
Salamu alaikum.
Da fatan za ka rage sautin akwatin rediyon ka don mu ji me kake faɗa.
Ai an kashe rediyo.
An tashi lafiya.
Lafiya kalau. Malam ya aiki.
Barka da Alhamdulillah, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
To muna ma malam godiya da wannan wa'azi da yake mana, Ubangiji Allah ya ba mu ikon yi da shi. Kana magana da ɗan bisi ne daga Nasarawa Makama Dogo a angon Mai Rake.
Malam ɗan Bisi, anguwan Mai Rake. Wai rake ya rake ya fito kuwa?
Na'am, malam, ya gajiya, ya jama'a.
Tunda kana anguwan Mai Rake sai mu tambaye ka rake.
Da fatan malam Na'am, muna lafiya kalau, ya jama'a.
Alhamdulillah, gaisuwa ga mutanen Nasarawa. Da fatan ka saurari nasiha.
Abin da malam Allah ya saka ma malam da alheri.
Amin.
Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da yake faɗa mana. Kana magana da ɗan bisi daga Nasarawa Makama Dogo angon Mai Rake. A tashi lafiya.
Muna godiya ɗan Bici, muna ba da haƙuri tun jiya ina ta ganin kiran ka ban samu mun ɗaga ba. Da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Har mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Malam Sale.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da wannan lokaci. Tare kake da Bashir a Sardaunan matasa, kakaki na ƙungiyar lafiya ne ba.
Sardaunan matasa, barka da shigowa, duk da bani jin ka sosai, da fatar an tashi lafiya.
Ai kira ka da Bashir Kona. Eh, tabbas na ji wa'azi a gun malam.
Masha Allah.
Da tsoron Allah. Gaskiya tabbas abubuwan da malam ke faɗa ya kamata mu biya masu saurara mu ringa amfani da shi.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Daman jin tsoron Allah abubuwa ne da yawa da ɓangare da yawa suna nan da yawa. Inda za ka yi ko a kanka ne ka sa tsoron Allah, ko a kuma iyalanka ne wanda kake yi shi ma ka sa tsoron Allah a kan shi. In ba tsoron Allah akwai wasu abubuwan da za ka ga mai gida yana ga matan da yunwa, amma shi ya ba su da yunwa, ya cika ciki cikam da abinci a ciki. Kaga rashin jin tsoron ke kawo wannan abu.
Gaskiya ne.
Kaga da tsoron Allah ba zai ba. Saboda haka amana aka ba mu, saboda haka duk amanan da aka ɗauka aka baka, ka ji tsoron Allah ka riƙe shi da gaskiya. Kuma akwai wasu abubuwa da gani wanda mu al'umma muna yin sa, ya kamata mu ba Allah subhanahu wata'ala da dukkan wasu abubuwa da muke, abubuwa da kake gani ke faruwa a ƙasashen duniya da kuma duniyar ma gaba ɗaya, saboda rashin jin tsoron Allah ne wasu ke hasa da wasu ke hasa da irin wayannan abubuwa saboda rashin jin tsoron Allah. Kaga an kama kai dan uwanka ne za ka kama shi ka ci mai zarafi, ko yana da neman taimako a gare ka, saboda rashin jin tsoron Allah ka ki taimaka mai, ka ƙara faɗa shi a cikin jefa cikin bala'i. Allah shi kyauta, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya kare dukkan fitina, Allah kuma ya kawo mana abin da za mu ci mu sha a yan uwa da abokan arziki. Wannan gida kuma a muna addu'a Allah ya kawo wanda za su tallafa a wannan gida, ɗauki nauyin shirye-shirye da kuke gudanarwa, saboda duk wanda ya kafa hajansa yana so ya samu kasuwa a kai, to Allah ya ba da kasuwa, Allah ya ba da nasara. Da fatan masu salim za a tashi lafiya.
Muna godiya Sardaunan matasa, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Umma kan mita 105.9.
Yau na gane nufin ki so kike faɗi saɓa min. To shi kenan duk abin da zan yi kice amin. Yau zan mutu lallai garabi zan zam komawa.
Kama musu maru in ka tafi miji zan sakewa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Barka lafiya, barka da aiki.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Alhamdulillah, kana tare da likita daga Gora, yana maka wayar lafiya, la samu wani lafiya. Malam kuma na saka masa da alkhairi, Allah sa abin da aka fadarkar da mu mu ji. Malam Nasiru, gaskiya a yanzu na abin da shafi ɓangaren addini. Mafiya yawancin mutane yanzu na idan kake riko da addini a unguwa sai gani ma ana zagin ka. A cewa ni shi ya sawa kanshi aiki, shi wa bai waye ba. To ka gani ma yanzu addini din a ko shi kuma wani idan ya riko addini din yake tafiya sai mai da mutane wasu duka su ba musulmai ba ne, kankan shi na musulmi ko gudun sai ga shi ba zai yadda ba ya bi wani sai dai shi ba addini. To kaga kuma musulunci ba ta koyar da mutane girman kai ba, sai dai tawa da kaskantar da kai. Mutum kuma idan ka kaskantar da kanka ka da ɗauka, amma idan kana nuna kana da girman kai ka shiga mutane kana raina su.
Kuma game da abin da malam ya ja game da abin da ya shafi mata, ka ga mata suke sa wando daga su sai riga da kuma ya'yan musulmai gaban su da bayan su. Kaga gaskiya wannan ba kare wannan yake mai kyau ba. Yanzu idan yarinyar ne tana cikin yan da mata suna sa hijabi, daga yana ce mata kin zama ustazi yake har ya bai waye ba. To ka gani wayewa shine addinin musulunci, amma idan mutum ta hanyar da ba na addini ba, wannan shine kauyen to muke addinin da malam ya faɗa mana, Allah samu ji kuma mu yi aiki da shi. Kai saka maka da alkhairi da fatan zaka tashi lafiya.
Muna godiya likita, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Gaisuwa ga mutanen Gora, Nasarawa, tun daga nan Mamaraba, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. 08036138569, akwai kuma 07025655181, akwai kuma lambar nan ta 08155517305. Lambobi kenan da za ku shigo domin tofa albarkacin bakin ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin.
Ana an dai lafiya.
Lafiya lau malam, ya aiki?
Oh madalla, kana magana da soja yalo direban tifa da ke jiya.
Soja, barka da shigowa, da fatar ka saurari.
Eh, mun yi abin da malam ya faɗi, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma Allah ya ba shi kawai ƙarfin gwiwa yadda zai zo ya rinka zuwa yana fahimtar da al'umma.
Amin amin soja.
Eh to gaskiya su dai mata sai da haƙuri zama da su, amma duk matar da ta zauna a ɗakin mijinta lafiya lafiya tana bin mijinta sau da kafa. Don Allah da ba abin da zai same ta. Shi dama shi mai ita mace in tana bin umarnin mijinta, in Allah da ba za ta tabe ba a ɗakin mijinta da yardar Allah. To muna godiya, Ubangiji Allah ya tsara basira ƙoƙarin da kuke mana, mu ma muna kuna faɗakar da mu muna ganewa.
Muna godiya soja Yalo.
Eh, a huta lafiya.
Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Lokacin ma ya yi nisa, sai yanzu nake gani za mu dakata da ɗaukan waya yanzu. Kasancewar lokaci ya tafi, za mu gangara zuwa ga shirinmu na gaba daga marubutanmu. Kamar yadda na ce, a wannan rana za mu yi bita ne kan abubuwan da ya kamata a ce mun kula da su a cikin shirinmu na daga marubutanmu kan littafin da ya gabata, wata littafin Mata'ul Hayat da Zainab Yawale ta karanta mana. Shine za mu yi duba kan wasu ɗabi'u da suka zo a cikin littafin ko halaye, ya ya kamata mu'amalance su, abubuwan da ya kamata mu yi koyi da kuma abubuwan da ya kamata a ce mun daina ko mun yi watsi da su a cikin shirin. A yanzu zan haɗa ku tare da ita Zainab Yawale Sharif domin ta zayyano mana ko ta jero mana abubuwan da take gani ko ta fahimta cewa su ne ya kamata a ce mun yi koyi da su ko kuma mu guje su. Daga bisani kuma za ku iya shigowa domin ƙara naku. Hajiya, barkanki da safiya.
Barka da safiya.
Da fatar kin tashi lafiya.
Lafiya lau, ya aiki?
Alhamdulillah. Tsawon kusan wata guda kin karanta mana a wannan littafi na Mata'ul Hayat. Masu sauraro tun suna kawo hasashen su har wasu suka daina. Akwai mutane da yawa, kowa yana faɗan albarkacin bakinsa. Abin da dai muka yi imani da shi shine a kowane tsari na rayuwar mutum akwai abin da ya kamata ka yi koyi da shi, akwai abin da ya kamata kuma ka yi. Don dama amfanin karanta tarihi kenan, duk da wannan ba tarihi ba ne za mu ce.
Amfana.
Yawwa.
Kusan ai true life story ne. Kawai an ɗan ƙara kaso 10 ne a ciki na almara.
Ok, ya faru da gaske.
Amma labarin true life story ne.
Ok. Me true life story?
Labarin da ya faru a gaske.
Ok, kin san ni ba bature ba ne.
Na manta ai, na ɗauka 'yan Bauchi turawa ne.
A mu ba turawa ba ne. Mu yaran iyayenmu muke ji, ba mu ɗauko na waje mun ɗaura wa kanmu ba. Muna gadara da namu.
Gaskiya ne. Duk abin duniya idan aka ce an zauna an fahimce shi, za a fahimci abin da za a ɗauka da abin da za a ƙi.
To yanzu me za mu fahimta? Wasu kyawawan halaye Ya kamata a ce a cikin wannan littafi da kika karanta mana na Mata'ul Hayat mun yi koyi da su?
Kyawawan halaye, kasan littafin in za a fara da Alhaji Rabi'u, Rabi'u. Shi uba ga Alhaji Sagir. Da Inna Yaduwa, domin su ne su za a fara da su ai.
To, tun daga kakanta kenan. Okay.
Su ne ya kamata a fara duba ya suka ba Sagir tarbiyya, domin ko shi Alhaji Rabi'u ai ya faɗi haka, cewa rashin kula da yayi da Sagir shi yasa har ya faɗa a halin wancan abu. Ma'ana iyaye su lura da waye abokin ɗansu, domin da a lokacin ya lura da waye abokin ɗansa, kamar yadda su iyayen Isra'il sun yi duba da alaƙarsa da Sagir har suka canja masa gari da state duka.
Har suka ƙoƙarin raba shi. Eh, ƙwarai da gaske.
To kaga da su ma suna bibiyan Sagir, sun san yana alaƙa da wancan kafirin wanda ba su da addini, shi wancan ai Isra'il.
Okay.
Su ba ma kiristoci ba ne ai, kafirai ne wanda ba su da addini. Da aka kaga da aka kai shi makarantar irin abubuwan nan, nan da nan ya shiga yanayin saboda bai da wani doka da yake kansa.
Okay.
Shi kuma Sagir rashin kula da bai samu daga iyaye ba, da kuma dama ya taso ɗan ƙawa, baban ma ya shaida haka, yana da son abubuwan ƙawar rayuwa kuma bai da wadatan zuci, duk da ba dan rashin wadatan zuci ba duk da ba a jawo haka ba. Ganin to abin da ya kamata a kula da shi a nan dai shine idan za ka yi mu'amala ka san da ba za ka yi.
Gaskiya ne.
Saboda kuma kar ka ce wai ba ni da gashin wani zan yi kitson wani. Sagir ya san gidansu, ga iya ƙarfin gidansu, ya ma san Isra'il shi kan shi ga iya ƙarfin gidansu. Amma ganin Isra'il ya canja a ɗan lokaci kaɗan, sai ya fara bibiyan shi, wace sana'a ka samu, me kake yi, ya za a yi ni ma ka sa ni a irin wannan hanya. Ce mishi ai kasuwanci ne mai albarka, zan haɗa ka da kasuwancin. Inda kafin ya sa shi a wannan kasuwanci sai da ya fara mishi toshiyar baki da kuɗaɗe masu yawa, wanda ranar da ya nemi da Sagir ya shiga wannan sana'a ya firgita ya gudu. Amma sabo da ya mai da kuɗi kafin ya gaya mishi abun, sai ya zamana ya kasa gudu ɗin. Ya gudun saboda ya firgita da girman laifin da ake so ya aikata, amma an saba mai da kuɗi, an mai toshiyar baki da kuɗi. To kaga wannan kwaɗayi ne ya jawo haka. Domin da bai sa kwaɗayi a ran shi ba, da ya ji munin laifin ya gudu, ba zai sake dawowa ba. Amma kwana biyu da kanshi ya dawo ya nemi kawai ba damuwa a joni. To abin lura, a daidai lokacin da Sagir ya shiga wannan ƙungiya, iyayen shi ai gani kawai suka yayi kuɗi nan da nan.
Haka ne.
Kuma ce musu aka yi an samo mishi aiki da kula da gidan gona.
Haka ne.
Kula da gidan gona bai kai matsayin da zai ba yaro kuɗi a lokaci ɗaya tsakanin wata ɗaya ba. So iyaye, kamar yadda Alhaji Rabiu shi ma ya faɗa, ya ce ya kamata iyaye komai girman ɗansu su riƙa bibiyan yaye ya samu, me kake yi, ko kuma ma iyayen ya ce su mai da hankali wajen nema ma 'ya'yansu aiki. Yanzu kuma abin da ke faruwa ne, yaronka yana gama secondary school kawai ka ce wai dinga kai CV gurin aiki da kanka, shi zai fita ya je neman aiki, shi zai yi waye, ya zo ya ce maka ya samu.
Ah, hakan ma kuskure ne?
A kuskure ne mana. Idan kana bibiyar shi ka san inda ya je, ko ka haɗa shi da wani naka, ko kuma a in ya je ya dawo me ake ciki, ka kira to karɓo min namban shugaban in tambaya in yi waye, ba zai biya kauce hanya ba. Ya san kana bibiyan inda yake zuwa neman aiki, da ya ce ya samu za ka iya zuwa ko kuma ka tura wani ya gani, to zai zo maka da aiki takamamme. Amma shi wannan da ya samu aiki ya kawai zuwa ya ce musu ya samu aiki kuma suka yadda.
Amma gidan gona ai tasu ce ba ta ba.
Daga baya ne aka ce ya mallaki nasa ai.
Okay.
Farko aikin da aka samu mishi wai don ya kau da idon bakin mutane a kansa, kula da gidan gona. Daga baya aka zo aka ce ai ya ma buɗe nashi na kansa, hanyoyin kuɗi sun fara shigowa daga kula da gidan gona. Nan da nan ya zama hamshakin mai kuɗi. Da duk da cewa ita kanta Hajiya Karima za a yi duba da wani lamarinta. Kawai ita soyayya ta duba na Sagir, ba ta yi binciken meye sana'ansa ba, wane ne shi. Abu ya faru ranar ɗaurin aurensu. Wata ta ga abokin Sagir ta nuna shi ɗan shan jini, baka isa ka sha jini na baka waye.
A littafin kin karanta?
A littafin
Okay.
aka nuna cewa eh to ya kamata a ce a lokacin da sai a bincike ta. Ko sai aka zo aka raba su, tana zakalkalewa tana cafke wuyan abokin, aka raba ta aka fitar da ita, aka ce ta yi haƙuri. Wanda a ranar ƴar ƙungiya ita suka ƙaddamar a cikin sirrin, a mazaunin sirrin su, saboda an lura tana da rashin kunya za ta tona musu asiri.
Sai suka kashe ta.
Jinin nata sai da ya shawo a ranar.
To.
To kaga irin wa'annan, ita Karima ya kamata ita ma ta binciki wa za ta aura. Da ta aure shi, mijinki ne zai fita da safe ya dawo da yamma, ya kamata ki san sana'an da yake. Kullum yana gidan gona. Kuma gidan gonan ke baki taɓa zuwa ki ga me ake yi ba, me gidan gona ai akwai Da ki ga me ake a gidan gona, za ki je in gefen kula da shanu ne, in dabbobi suke kula da su, me ake fitarwa. In masu shanu ne, yanayin yogurt nawa suke yi a wuni har suka samu ƙarfin jarin da dukiyarsu take haɓaka. In masu fidda ƙwai ne, yanayin ƙwai kiran nawa ake fitarwa a gidan. Duk irin wa'annan. Sannan akwai sakaci ga bincike akan laluran yaro. Kaga
Kafin mu je ga laluran yaro, ki ɗan kurɓi shayi kafin.
Gari ya waye dukan duhu na yayewa. Gari ya waye dukan duhu na yayewa.
To barkanmu da dawowa daga shan shayi. Kun san da yake safiya ce sai da ɗan korawa da shayi.
Barka.
Eh kin
Gaskiya ne, dan ma baka ajiye filet ɗin ƙwai ba, iya shayin ne kaɗai.
a ta yaya me zai haɗa ka da ƙwai kuma kana shan shayi?
Ai safiya in aka haɗa maka zaƙi da maiƙo, ba a gane ba.
Cututtukan zamani kenan.
Baka ji shi ya fito da mu Abuja ba daga ƙauye?
Duk su ke shi ya fito da ke, ni kuma neman kuɗi ne, ni kuɗi ne ya fito da ni ba zaƙi da maiƙo ba.
To idan muka je gefen Shahuda, daga aihuwar Shahuda abubuwan al'ajabi da yawa sun faffaru.
Mm.
Ya kamata iyaye idan suka haifi ɗa su sa ido a kan ɗan. Na taɓa ganin wata mata a Kano, idan ta je barka, kuna miƙo mata yaro ko za ta cire hulan shi, ta cire safan, ta cire mai riga, ta cire wando.
Mm-mm.
Sai ta zauna ta yi ta duba jikin shi, ita ne buɗe idon shi, ta buɗe, ta ɗaga harshen shi, ta leƙa kunnen shi, ta duba bayan kunne, ta duba tsakanin ƙafofuwan shi, sai ta caja yaron nan tsaf. Abinda ku ba ku gani ba sai ta kira ku ta ce kun ga wannan? Kun ga wannan? In kuka ce ku gani ba, ce to me amfanin mai kula da mai jegon? Me kike yi? Me kika zo yi? Sai ta gano me jikin yaro, in lafiyan shi lau ta ce to, sai ta maida mai kaya ta miƙa muku yaron ku. Amma ita wannan ɗabi'a ta ne, ko ta haɗa dangi da mai jego ko bata haɗa ba, sai ta duba meye matsalan yaro.
Amma bata taɓa zuwa wani gida aka ce mata mayya ko wani abu ba.
To, ka san lokacin ba kaman yanzu ba da abu kaɗan yanzu zai zama rikici haka.
Duk abin da kai, okay. Eh.
Yanzu kuma ni bana Kano balle in san ko tana da wannan ɗabi'a. To Shuhuda dai abin da lura a nan, da ta samu masu kula da lamarinta, masu bibiya. Sannan sai suka ɗauki boko na ɗabi'ar gidan. Tunda take cikin lamarin nan ba a taɓa nemo malami ya mata addu'a ba. Da ba a taɓa cewa bari ko Islamic chemist a kai ta ba a duba lamarinta, a'a kawai asibiti. Mutum ne kun yanka mai yatsa, ruwan nono yana zuba a madadin jini. Wai sai aka nufi da ita asibiti. Mutum ne a'a tana da wani kawai sai ta yi bacci, sai ta buɗe ido ta ce miki ni ba Shuhuda sunana ba, ni Yakub sunana. Wace miki sunana Shuhuda? Sai ki ce wani a kai ta asibiti. Sai a ɗauke ta a kai ta asibiti. Irin waɗannan abubuwan ba masu da alaƙa da asibiti. Ko su wayannan aljanu guda uku da suke bibiyanta sun ce sun ta yin haka ne don su sa a yi tunanin neman malaman addini a binciki lamarin da take ciki, amma sai suka mai da hankali boko kaɗai, asibiti kawai. Daga ƙarshe inda abu ɗaya suka musu kawai suka tashi hankalinsu, suka sa suka ne tattaro yadda za a yi ɗauki mafita. Sai da aka ɗauke Shuhuda sai suka sa wannan ta fito tana ta amai gata da ciki zahiri. To a lokacin ne wai hankalinsu ya tashi har suka yi taron gaggawa a san wani mataki za a ɗauka a kanta. Ko wannan taron gaggawan don wa'ancan 'yan Misiran sun zo ne ma, ƙila da an ba su da lamarin Shuhudan za ta iya halaka a hannun wa'ancan.
Mm.
Saboda su ko da suka tara gaggawan tsakanin su dole sai Isa ko Hamza.
Shi malamin makarantarsu.
Sai ɗaya ya amsa cikin nan nashi ne kawai, shi ne dalilin zamansu a wannan gurin, ba wai dalilin a nemo malamai ba ne a yi bincike. To ba a so iyaye su manta Ubangiji akan lamarin 'ya'yansu, kai kowa ma ba a so ya mai da lamarinsa kan lamarin duniya. Ka riƙa yi kana waiwayan lamarin Ubangiji. Yaro idan ka ga yana ɗan abubuwan da baka gane ba, sashi addu'a. In kai addu'a ka ga bai yi ba, ga akwai Islamic chemist da su man habbatu sau da su wane ne, ko a littafin ta faɗi kalan su da su irin su addu'o'in da za a dinga tofa ma yara, su ayatul kursiyu, su ilafi da sauransu nan, ka fara tattofa ma yaro.
Kamar yadda ita ma na ji shi.
Idan akwai wani abu boyayye a jikin shi zai nuna. Saboda irin wa'annan mayamayan na Islamic chemist, mushrikan ko aljanun ba sa so. Miyagun nan ba sa son ka dinga ma ɗanka mu'amala da tafarnuwa, su habbatu sai da su zaitun. Idan mayu ne kana sawa za su fara nuna kansu. In aljanu ne zallan habbatu saudan nan, Su jan miskin nan kana shafa ma yaro sai sun bayyana kansu. Da kaga yaro yana ɗabi'ar da baka san shi da shi ko kuma baka saba ganin yara da shi ba, to kai sai ka nemi mafita ka bincika. To wannan sakaci ya jawo faruwan abubuwan da suka faru da Shuhuda.
Ga ta ita ma innanki ma ta ɗaga hannu za ta dake ta ma ta Ya makale duka, wai ta kasa faɗa.
hannu ya makale.
Ko da yake amma kuma a labarin an gwada cewa ai ita su suka hana ta.
Sun hana ta faɗa saboda ita niyyanta ta kira shi ya zo ya ɗauke Shuhuda a gidanta, a maida a ɗauke mata ita a gabanta, ba ta son zama da ita kuma ta fara ba ta tsoro. Don haka su kuma sai suka hana ta faɗa, saboda da a ce za ta kira ni ta ce a zo a yi ma Shuhuda addu'a, to da za su bari. Amma suka ga so take ma ta ƙara lalata abin, domin ita na ita kaɗai ne tana lura da lamarinta, inda za su kai ta kuma cikin matansu ne da 'ya'yaye wanda ba ma lallai hankali ya kai kanta ita kaɗai ba. To dalilin da Yakub kenan sai sa mata mantuwan abu.
Kenan wannan ya gwada cewa su kansu aljanu suna tasiri wajen sa mutum ya yi magana ko hana shi.
Suna iya hana mutum magana, suna sa shi. Shi yasa ake so mutum ya riƙe addu'o'insa na safe da na yamma.
Ok, to da fatar kin yi naki kafin ki iso wannan zaure ɗin. Akwai wani abu da zaki ƙara kasancewar lokaci mu samu ba masu
To abubuwan dai da muka faɗa wayanda za a lura da su su ne kawai. Sai mutane mun dai faɗa kowanne ma, kowanne gefe mun taɓa da abin da ya kamata a guda da abin da ya kamata a yi la'akari da su. Sannan sai ita Ajiya Karima, ita ma ya kamata mu ɗan taɓa shafinta duk da mun taɓa wajen duban miji. To in aka duba da irin haƙurin da ta yi da Binta daga baya abokanan zamanta na karaye Ba tsari.
Ok, tsakanin abokan zamanta a can gidan da ta sake yin aure. Eh.
Sannan bayan ta fita a gidan ita ma, da bayan masifaffiyan ta fita, ta ɗauko 'ya'yan ta riƙe su kamar ita ta haife su, bata duba mugun halin da uwarsu ta riƙa mata ba. Sannan bayan Shuhuda ta kuɓuta daga hannun masu sirri, ai ta tsani babanta, ta yi alƙawarin har ta mutu ba za ta mai addu'a ba.
Eh, ƙwarai.
Amma da Hajiya Karima ta zo, kasancewa ta uwa ta gari, hira ina ga nasiha ta mata na mintuna 30, sai ta ga yariyan tana kuka tana cewa ta da ta yi alƙawarin har abada ba za ta babanta addu'a ba, amma yanzu za ta mishi, ta roƙa Allah ya yafe mishi kurkuren shi. To wa'annan suna daga cikin abubuwan da ya kamata a duba, ni dai a nawa hangen.
Kenan dai kamar maganar take ce ya kamata iyaye su ringa fahimta, su ringa duba abin da ya shafi 'ya'yansu, kamar yadda muke sa wani nasiha a nan, wata faɗakarwa cewa ka mai da 'ya'yanka kamar abokanka.
Abokanai, eh.
Eh, kin ga ba don ta ja ta a jiki ta mata wannan nasiha da an samu.
Nasiha ba da ba za ta samu ita da babanta har abada ba to ba addu'a tsakaninsu. Ka san lokaci yana daga yana daga karatuwa, kuma masu sauraro ma za mu ji meye ne suka lura da shi abin so abu da abin ki a cikin littafin.
To sifili takwas sifili 361 38569 da kuma 07025655181.
So kan mu cinye musu wuri.
Lambar mu ta ƙarshe 08155517305. Lambobi kenan da za ku shigo domin tofa albarkacin bakinku kan wannan hasashe ko kuma abin da kuka fahimta a cikin littafin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin.
Barka da aiki, barka da ƙoƙari malama. Gaskiya
Ba mu jin ka sosai, ko za ka iya daga murya?
Muryarka ta ɗan yi ƙasa.
Ali.
To ina jin za mu haƙura da shi mu ɗauki wani. Salamu alaikum.
Muryarsa ba ta fitowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na'am, lafiya kare ya gajiya.
Alhamdulillah. Da wa muke magana kuma daga ina?
Da aiki.
Alhamdulillah.
Eh, Ali ne daga Maiduguri, amma yanzu muna Abuja. Ina unguwan Gishiri.
Alan Gubro Kilewa Silai.
Ya gishiri.
Alan guro gaskiya malam mare wazin da ga cikin yau ga da ala shirin.
Aye, ya isa to yi Hausa. Ya isa to yi Hausa.
Na'am.
Yi Hausa to ya isa, yi Hausa kowa ya gane.
Muna jin ka, me abin ki da abin so a cikin
Gaskiya malamin nan gaskiya ya taimaka mana.
Masha Allah, masha Allah.
Gaskiya addu'a shi wannan gaskiya ya shiga cikin mu, Allah ba shi lada.
Amin,
Amin, amin.
Ya kyau.
To muna godiya Alan Gubro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Da fatan za ki rage sautin akwatin rediyo don mu ji me kike faɗa. Alo?
Wa alaikum salam. Barka da shigowa.
Yawa gajiya.
Alhamdulillah.
Ina magana da Murtala Fawa Hunkuyi ne daga nan Gaduwa.
Murtala Fawa Hunkuyi.
Daga Gaduwa SK.
To masha Allah.
Kai Murtala rediyon sai yawa.
Da fatar za ka rage sautin akwatinka. Na'am.
Kullum ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara mu shirin nan ɗaukaka.
Amin amin.
Na gode.
Muna godiya.
Fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai Malam Murtala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka Zainab Yawar Sharifin na muku fatan alkhairi.
Muna godiya sosai.
Kuna tare da Bashir Aliyu Sardauna matasa kakaki na gudu na Lafiya Media Association.
Gaskiya ne Sardauna.
To hakika Malama Zainab, gaskiya wannan littafi ba ƙaramin abin al'ajabi ya kawo ba, kuma ba ƙaramin abin ƙara fahimtar da al'umma akan wasu abubuwa da ba masu kyau ba.
Na.
Kin ga kamar ɓangaren wannan da yawa Allah da ta jan asiri. To kin ga wannan ba abu ne mai kyau ba, kamata a ce al'umma ta dinga kiyayewa akan wasu abubuwa. Ko da irin kungiyoyi ne da sauransu, ka tabbatar wa ƙungiyoyin ƙungiya ne za su kai ka daga wanda za su tudun mun tsira, ba wanda za su kai ka da tudun an kwada ba. Don wannan an kai ta da tudun ta kwadi, tunda kin ga an yake kaga an ga ta ita zayyana ce, sai aka ba ta makami a kama da ita ne mai tsayawa mutane jini. To amma kuma a hakan ne ma ta tona musu asiri, kuma daga haka shine sai suka su kashe ta. To kaga irin wannan abubuwa ba abu ne ba, ya kamata a ce mu kiyaye, mu ringa yin abubuwa mu wanda ya dace, kuma mu ringa yin abin da ya kamata a kuma lokacin da ya kamata. Malama Zainab, gaskiya kina ƙoƙari akan littattafai. Allah ya ƙara basira, kuma Allah ya ƙara Allah kuma ya ƙara tunani da kuma basira.
Amin ya Rabbi.
Kuma Allah ya kawo mana wanda za su ɗauki nauyin wannan shirye da ake gudanarwa a wannan gida mai albarka.
Amin amin. So amin amin. Amin.
Da fatan za a fita shi lafiya.
Godiya ga Sardauna.
To mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
An gyara. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Barka da shigowa.
An tashi lafiya ya?
Alhamdulillah.
Mun ji nasiha, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin amin.
Daɗin wannan shirye-shiryen da kuke sa mana nan, muna ƙaruwa da shi.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Amin amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo, ya kawo wanda za su ɗauki nauyin shirye-shiryen da kuke wanda muke ƙaruwa da shi.
Amin. Amin.
Ina magana da Maman Sadiq daga Jahisi.
To Maman Sadiq.
Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Me? Amin.
Muna godiya sosai Maman Sadiq. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
A tashi.
Alhamdulillah. Da
Tare kake da Abu Idris Abubakar sarkin makafin Nasarawa daga Nasarawa Local Government.
Malam Idris Sarkin Makafi, barka da shigowa cikin shirin. Da fatar ka saurari shirin tun daga farko zuwa yanzu.
Na saurari shiri.
Masha Allah.
Saurari shiri da nasiha malam da wannan bita na tafin shuhuda.
Na'am, to me zaka ce?
Gaskiya abin da aka faɗi sai akwai abubuwan da ya kamata mu yi amfani da sa mu yi da su, akwai kuma abubuwan da ya kamata mu watsar.
Na'am.
Amma ni wadda ta fi burge ni a cikin wannan
Na'am.
Mm.
za mai karanta littafin Zainab ɗin nan.
Mm.
Na'am.
Ta karanta littafin kamar duk inda ya kamata a yi ta yi.
Na'am.
Lokacin ta zo ta kuma ta ce ma abin turu ala ne.
Na'am.
Abin ya faru sai dai dan ƙarin mai rubutu abu ko.
Sai ƙarin ƙarya da aka yi.
Mm.
To wallahi gaskiya Allah kamata da alkhairi. Wannan bakano ta ce wa.
Amin.
Na'am.
Amma na so a ce yar Sokoto ne, amma sai ta zama Kano ne a ce amma ba laifi.
Baba Kanuwa bata.
Ba kana bata.
Baba Kanuwa bata.
A to ina ta.
Baba Kanuwa ta ba.
To ba Sokoto ta.
A'a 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 walla. Allah sarki ni, Allah sarki ni bai yaba mun ba, wai ni wai ke yaba wa ke na ma yake.
To na yaba maka dan Bauchi.
Na gode sosai, na gode.
Allah yaba maka dan Bauchi 100%.
To muna godiya sarkin makafi.
Ku tashi lafiya, yana muku fatan alheri.
Gaisuwa ga mutanen Nasarawa.
To muna godiya sosai.
Masha Allah, ku tashi lafiya.
Bar mu tafi Gora. Assalamu alaikum. A to goran ma ya yanke ne.
Likita ya suɓuce.
Likita ya fito to ga Sadi. Assalamu alaikum.
Ai Baban Ruba dai kuwa ya ƙara rediyo haka.
Yau dai gashi nan dai haka. An ta lafiya lau, da fatar an tashi lafiya. Barka da shigowa cikin shirin.
A lafiya kalau, alhamdulillah. Na yau na makara.
Masha Ayya.
To kawai dan bayanin nan da Malama Zainab take yi shi na da za a jin ashirin.
Ayya, dama bita aka yi. Ayya, dama bita aka yi na littafin da ya wuce.
Kuma zan yi muku fatan alkhairi. Da ku da masu sauraro baki ɗaya.
To muna godiya.
Lafiya.
Muna godiya.
Malama Zainab, kwana biyu yau ku biyu kuka haɗa ashirin kenan.
Eh, gaskiya ne ai, saboda warwara ne ake ma littafin Mata'ul
Da gode. Rabi Baba Ruma ne daga nan gwarin fa.
To muna godiya.
Fatan alkhairi.
Muna godiya, Baban Ruma.
Yau ni ma buɗaɗɗiyar wasiƙa da rubuto ba.
Assalamu alaikum.
Eh, to shi kenan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Ana tashi lafiya.
Ɗan rage rediyon ka.
Alhamdulillah.
Kana magana da Nura daga Gaje ta mai kayan miya.
To mai kayan miya, da fatar akwai albasa da tumatur mai kyau.
To ni dai da farko yana muku fatan alheri.
Muna godiya sosai.
Yawa, wannan shiri da kuke muna jin daɗin shi.
Masha Allah.
Allah ya ƙara tallafa muku, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya ba da jagora.
Amin amin, muna godiya sosai.
Yawa, to sai an jima.
Aha, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Ku da safiya, barkan ku da aiki, Allah saka muku da alkhairi.
Amin amin.
Likita.
To masha Allah, na ji abin da kuka bayana kai game da abin da ya shafi mutum idan yana da yara, yana zai ba su muhimmancin kula ya gani yaya ne al'amarin su yake tafiya. To gaskiya mafiya yawanci ma yanzu nan dai idan ɗa zai tashi ya taho ya kawo kuɗi gida, to haka ya biya. Babu ina ya samu ko ina bai samu ba. Domin saboda me zaki ga ɗan yaro ƙarami ka rasa sana'a me yake yi, ka gan shi kuma da kuɗi, kuma iyayensa ba sa tambaya. Idan kai kuma ka nuna za a tambaya, sai a nuna kai kila ko akwai kishin da kake yi ta ɓangaren sa ne baka so ka ga cin gabansa, sai gani kuma gaba ya tsakanin ka kai da iyayensa, kaga sai mutane a anguwa sai su yi shiru su yi gani kun ba sa gani.
Ka sa mai ido.
Sannan kuma abin da ya shafi ya'ya, yanayin shahu da ta kai. To gaskiya rabi yanzu ne idan kana da yaro ya fara wani abu, ka ce bari ka ɗauki ka kai gidan malamai, to nan gaba ka ce ai wani ya koma tsibbu, wani ya koma boka, yaya ne ne abu yake kai malamai. Kin ga inda aka samu sakaci, akwai malamai na ƙwarai gobe wanda suke yi addu'a kuma ka ga Allah saukar da ijaba. To yanzu nan ne na boko ya zo komai ka samu ta ce maka asibiti zaka je, asibiti zaka je. To wannan asibitin ɗin shi kaɗai na gurin magani, ai akwai gurin ɗin ka samu waraka. To da fatan za mu gyara halayen mu, kuma Allah saka muku da alkhairi, da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya likita, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio a mita 105.9. Mutum biyu na ga za mu iya ɗauka. Assalamu alaikum, da fata za ka rage sautin akwatin rediyo don mu ji me kake ba.
Ɗan rage rediyo.
Alaikum salam, barkan ki da shigowa cikin shirin.
Na kwana.
Mun tashi lafiya.
Lafiya kalau.
To barkan ki da shigowa, da wa muke magana kuma daga ina?
Ina ma shirin nan.
Hello?
Hello?
Muna jin ki, da wa muke magana kuma daga ina?
Halima ce daga Auta.
To Halima daga Auta, barkan ki da shigowa.
Ina ma shirin nan fatan alkhairi.
Muna godiya sosai.
Muna godiya sosai sosai.
Da fatan za a tashi lafiya.
Allah ya sa.
Allah.
Assalamu alaikum. Barkan ki da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na kwana.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Da Ummi mai lalle sai da sanya.
Umu mai lalle.
Daga Nyanya Gwandara.
A muku fatan alkhairi wani ƙarshen littafin.
To muna amsawa.
Sunan
Yaushe zan samu lalle, an jima ko gobe?
wani anguwa ne Yanya Gwandara?
Akwai Nyanya Gwandara.
Ok, ikon Allah. Gwandara kan ba yare ba ne. Assalamu alaikum.
Eh to unguwarsu Yanya ta 'yan Gwandari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka ka dai, ina kwana Anti Zainab.
Na gajiya.
Na gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
To madalla, mun ji wannan tattaunawa da kuke akan littafin Shahuda.
Na'am.
A gaskiya yana da kyau mun suna magana da Maman Bashir ne daga Ajifa.
Na'am.
Yana da kyau iyaye su rinƙa sa ido akan 'ya'yansu gaskiya.
Kan 'ya'yansu, gaskiya ne.
Ya kasance sun san shiga da fitansu kuma sun san abin da suke yi idan sun fita.
Gaskiya ne.
Domin yana da kyau saboda Allah ma ya ba mu amanan 'ya'yan ne. Yana da kyau duk wanda Allah ya iya azarta da ɗa ko 'ya, to ya kasance ya sa ido akan abin da yake mai kyau ko mara kyau.
Na'am.
Da fatan Allah ya ba mu ikon gyara da Allah kuma ya ba mu ikon sa musu ido da tarbiyyantar da su.
Amin, Maman Bashir.
Muna godiya, Anti Zainab, Allah ya ƙara ɗaukaka.
To amin ya rabbi, muna godiya muna.
Muna godiya.
Allah, muna godiya.
Muna godiya, Maman Bashi, kuma ita ce ta ƙarshe da za mu iya ɗauka a wannan shiri a wannan rana. Muna neman afuwa ga waɗanda ba mu samu mun ɗauki kiran nasu ba.
Su ba.
Kuma muna godiya, Hajiya, da lokacin da kika bamu.
To ni ma na gode.
Gobe insha Allah in mun samu dama za mu ci gaba da wani littafin. A madadin ita Zainab Yawale Sharif da ta yo tattaki da sassafe ta zo ta sha shayi ta amsa mana waɗannan tambayoyi.
A daina cewa na sha shayi tun da ba kwai.
Oh, to shikenan, Hajiya mai kwai tana jinki daga Daga Kefi, za ta turo miki kirar ko da biyar hakan nan, ko kuma in kin je Kefi a tunda za ki je sai ki neme ta.
Daga Kefi.
Da ita Zainab Yawale ta zo da kuma wanda ya haɗa ni da ku, injiniyan da ya kula mana da na'ura, Abdulwahab Hudu. Ni da na shirya na gabatar, Nasir Suleiman Sale, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ɓaci kowa ya shaida, amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk tanke-tanke ba na dubawa.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.